Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Rundunar 'yan sandan ta Kano ta ce abin ya faru ne a garin Wutar Kara da ke yankin karamar hukumar Rano a Kano, bayan da Shafa'atu Sale ta kai tsohon mai gidan nata kara gaban kotun musulunci da ke garin Rano kan zaluntar ta da mijin nata ke yi a zamantakewar auren su. To sai dai bayan da alkalin kotun musuluncin da ke Rano ya saurari koken nata ne, sai kuma ya raba auren, kuma a baiwa mai gidan nata ₦20,000. Bayan alkalin ya raba auren ne sai biyo bayan tsohuwar matar tasa Shafa'atu Sale da yayanta Ado Sale ya shammace su akan hanyar ta komawa gida, ya hausu da sara da wuƙa, kamar da yadda tsohuwar matar tasa Shafa'atu Sale ta shaida min.
Da alƙali ya raba auren sai ya fito, da ya fito an tambaye sadaki a bahi, ya ce a'a. Shi ne alƙali ya karɓi kuɗin 20,000 a hannun Ado. Da ya fito shi kuma ya rakuye a jikin kotu, ya anshi 20,000 ɗin, ya ce a bahi kuɗin takarda ₦100. Alƙali aka bashi, da aka bashi sai aka gama uzurin, muka fito da ni da Ado. Shine da muka fito ba mai nisa ba sosai, sai ya ce ya shafa, ya shafa, ya shafa. Na ce ya aka yi? Sai ya ɗauko wannan wuƙa ya caka wa Ado. To shine nan da Ado ya taka da gudu, shine sai ya biyo ya hauro kaina, yana zuwa sai ya caccaɓa mini wannan wuƙa.
Shi ma dai Ado Sale, wanda yaya ne ga Shafa'atu Sale, shi ma ya yi min ƙarin bayani kan yadda al'amarin ya faru.
Wannan yi mana wannan abu sunan shi Biniya. Mun an sallame mai da kotu, alƙali ya raba su da matarsa ɗan wata mai suna Jaba. Mun to muna tafiya, ina mata magana, ta yi magana ba, ni kuma ban magana ba. Muna cikin tafiya jina shi ba tana ta Adam bayan ka kawai ka mutu ta kama wuƙa. Sai na tafi na koma wajen kotun da gudu, sai yan sanda suka fito suka wajen shi.
A cewar kakakin rundunar 'yan sandan Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda ake zargi da aikata wannan balahira na ɓangaren sashen binciken manyan laifuka na rundunar 'yan sandan, sannan suna faɗaɗa bincike. Sannan ita kuma Shafa'atu Sale na asibitin garin Rano, inda take ci gaba da karɓar magani. Wannan dai ba shine karan farko ba a jihar Kano da aka samu miji da saran matarsa ba, wanda ko a watannin baya sai da aka samu wani magidanci mazaunan garin Tsangaya a yankin karamar hukumar Albasan jihar Kano da zargin sare kafafun tsohuwar matarsa kwanaki kaɗan a ɗaura mata aure da sabon angonta. Wani al'amari da ƙungiyoyin kare fararen hula ke ci gaba da kiraye-kiraye ga gwamnati da ƙara ƙaimi wajen ganin an magance wannan matsala, sakamakon yadda al'amarin ke ƙara ta'azzara.